Shugaban ƙasar Turkiyya Erdogan ya roƙi shugaban ƙasar Amurka Trump ta hanyar tattaunawa ta wayar tarho da ma ɓangaren Iran na cewa Amurkan da Iran su zo Turkiyya a wannan mako domin gudanar da tattaunawa ta ɓangaren abin da ya shafi nukiliya. Sai dai rahotannin ya ce babu wani ɓangare daga cikinsu wanda ke nuna cikakken shiri na shiga wannan tsari, matuƙar dai ba a fayyace ajandar tattaunawan ba a fili. Sannan a ɓangaren Iran kuma ba a sanar da wani rangwame ko sassauci ta ɓangaren ta ba, yayin da al'amura suke ƙara ɗaukan zafi, wanda Amurka ma ta fi ta sassauci a halin da ake ciki yanzu, yayin da Iran ta ce wannan zancen banza ne, ba al'amari ba ne wanda za ta saurare shi, a yayin da Erdogan yake lallamin su akan su zo Turkiyya. A ɓangaren Amurka kuma, Trump ɗin ya ce yana fatan cewa tura jiragen ruwa na yaƙi na Amurka da sauran ƙarfi ta ɓangarorin soji da yake turawa ɓangaren Gabas ta Tsakiya zai ƙara matsin lamba da mai da hankali ga masu yanke shawara na ɓangaren Tehran. Wannan rahoto yana nuna cewa rikicin nukiliya ta Iran tana ƙara shiga wani sabon salo na matsin lamba da kuma dabaru ta ɓangaren siyasa, matakin da shugaba Erdogan yake ganin al'amari ne wanda ya kamata a ɗauka gagarumi kuma a zauna, wanda ya kamata a ce an samu sulhu tsakanin ƙasashe guda biyu. Amma ta ɓangaren Iran babu wani sassauci, kuma yana ɗauka wannan gagarumin al'amari ne a matsayinsa na mai shiga tsakani, kuma yana nuna ƙoƙarin ita kanta ƙasar Turkiyyan na ƙara ɗaga matsayinta a ɓangaren siyasar duniya, musamman a rikicin yankin Gabas ta Tsakiya. A ɓangaren Amurka kuma, matsayin shugaban ƙasar Amurka Trump na zargin Iran da jan lokaci tana kuma nuni da yadda Washington ke amfani da ƙarfin soji a matsayin kayan matsin lamba maimakon dogaro da tattaunawa kai tsaye kaɗai. Wannan dabara tana iya ƙara tsanantar fargaba da rashin yarda tsakanin ɓangarori guda biyun. A ɗayan ɓangaren kuma, rashin shirin da Iran ta yi na shiga wannan tattaunawa ta riga ta bayyana a fili cewa tattaunawarsu da Amurka ba za ta haifar da komai ba face sai son zuciyar da Amurkan take so a biye mata. Su kuma sun daɗe da gane cewa son zuciya ne, kuma ba za su biye ma Amurkan abin take so su biye mata ba. Don haka lokacin ƙwatan kai ne, lokacin amfani da ƙarfi ne ta ɓangaren soji idan har akwai buƙatar haka. Ta ɓangaren Iran, yana nuna cewa rashin shirin Iran na shiga wannan tattaunawa ya bayyana ajandarta na tabbacin cewa babu wani sha'awa da take da shi, kuma tana nuna cewa tattaunawan tana iya zama wata hanya ta tilasta mata ko sauya matsayinta ba tare da samun fa'ida ba. A taƙaice dai, wannan lamari yana iya zama ko dai wata dama ce ta sassauta rikici, ko kuma wata hanya ce ta shiga tsakiya da ita Turkiyyan take ƙoƙarin yi domin wanzar da zaman lafiya. To 'yan waya kuke ganin waɗannan al'amura? Shin Erdogan zai iya daidaita wannan al'amura a yayin da Iran ta jaddada aniyarta da manufarta, ta kuma tabbatar da cewa duk wani tattaunawa da za da Amurkan, Amurkan ita ke saba alƙawari kuma ba ta cika alƙawari ba? Ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section, kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.